Jagoranci da aka ɗora ma ɗan adam, hatta na mutum biyu, mutum ya yi adalci, to waɗanda suke masu adalci suna kan wasu munabirai, wasu mimbarai na haske, kamar yadda hadisai suka tabbatar. Wannan huɗuba ce ana kawo abu a dunkule ne. Suna kan wani manabir, suna kan wasu mimbarai na haske ta daman Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama. Za a aza musu wasu matakin ne da za su hau a ranar alkiyama, alamar an girmama su, an karrama su, waɗanda suke masu adalci. Da haka yana da kyau mu yi adalci tsakanin zamantakewa auratayyanmu, wanda yake da mata sama ga ɗaya ko ma ɗaya ɗin ce, dole ne ka yi mata adalci, ka kula da haƙoƙinta. In ma su biyu ne, ka yi musu adalci wa junansu, ka kula da haƙoƙinsu, ko da ma sun kai huɗu. Haka ma tsakanin ‘ya'ya, kada ka bambanta tsakanin ɗayan wancan da ɗayan waccan, ya zamo waccan ta gane ɓangaren ‘ya'yanta baka kula da su ba, ka yi son ɗayan wance sama ga ɗiyanta. In ka yi haka, ka yi zalunci. Hatta kyauta, ba a yadda ka ɗauko wani abu wanda yake babba ba, mai ɗaukar ido, mai ɗaukar hankali, ka yi ma ɗanka kyauta ba tare da ka yi ma ɗaya daga cikinsu ba, kuma yadda hadisin Nu'man ɗan Bashir ya yi magana. Da haka yana da kyau ya kasance mu yi musu adalci, mu kyautata musu, ko mu yi ƙoƙari mu haɗa zamantakewa su ya zamo suna zamantakewa wanda zamantakewa da ta dace. Wannan kaɗan a dunkule abin da ya shafi haƙoƙi da mace take da su ga mijinta. Dole ne ya kiyaye mutuncinta da karamcinta da kuma dukkan abin da zai zubar mata da mutunci, to ya ƙoƙari ya kare. Ku duba a cikin hadisi kamar da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda aka kashe ɓangaren kare mutuncin iyalinsa, to ya yi shahada. Kun ga ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wanda ya zo za a ci ma iyalinsa mutunci, ya yi kazar-kazar, ya yi ƙoƙarin kare musu mutunci har ya rasa rayuwarsa, to yana daga cikin wanda ya yi shahada, ya samu karamar shahada. Da haka yana da kyau mu lura da abin da ya shafi dukkan abin da zai zuba ma iyalin mutunci ko 'ya'yanmu ko sauransu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kada mu yi sakaci a samu mutuncinsu ya zube. Haka yana daga cikin haƙoƙin da namiji yake da su ga ita mace ɗin a dunkule, shine ta yi masa ɗa'a ga abin da yake ba saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Ta yi masa ɗa'a ta hanyar ɗa'a ta hanyar da aka sani abin ɗa'a ne. Kuma ita ɓangaren yima mace da an yi mata aure aka kai ta gidan miji, wanda yake da haƙƙi babba gare ta bayan haƙƙin Ubangiji shine mijinta, shine mijinta. Da haka in ka san ka aurar da ɗiyarka ka kai ta gidan mutum, ko uwa ko uba, ba daidai ba ne su ce suna da buƙatar su kirai ita ɗiyan nan tasu su aike ta a wani wuri ko su saka ta wani aiki sai sun tambayi mijin nan, sai sun tambayi miji, saboda a lokacin miji ya fi su girman haƙƙi a kanta sama gare su. In ma suka nuna ƙarfin cewa su ma'aifin nan ta ne, su je su aika a kiran yota ta zo ta yi musu wata hidima a cikin gidansu, ko a aike ta a wani wuri, ko a saka ta wasu ayyuka, in aka yi haka an saba ma shari'a, matuƙar dai ba a nemi izinin mijin nan ba. Da haka ita mace aka ce tana gabatar da ɗa'ar mijinta sama ga ɗa'ar ma'aihinnanta. Duk lokacin da mace yarinya ka aurar da ita ka kai ta gidan mutum, in ka ce kana da buƙatar ka zo ka aike ta daidai wuri kaza ko ta yi ma wani aiki, in mijin ya ce ba ta zuwa kuma ba ta zuwa. In ka ce sai ta tafi ka yi amfani da taka dama, ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ɗa'ar miji ga mace ita ake gabatar suwa bayan ɗa'ar Allah subhanahu wa ta'ala, sama ga ɗa'ar ma'aihin ne da makusantanta, wanta ko ƙananta ko kawunta ko abin da ya kama da shi. Kuma yana daga cikin abin da yake haƙƙi ne a kanta, haƙƙi ne wanda miji yake da shi a kanta, Kada